Kafin mu shiga wannan tafsiri, muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman a wannan wata mai albarka wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, ya ja hankali zuwa ga addu'a a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, to kusa nake, ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci cewa mai azumi yana da addu'ar da Allah yake karɓa. Da haka wannan dama ce muke da ita ta mu ci gaba da addu'a bisa halin da ƙasarmu take ciki, musamman yankin arewa. Muna ta ganin abubuwa suna ta ƙara dagwalgwalewa, kashe-kashe suna ta ƙaruwa. Kullum safiyar Allah sai ka ji cewa an kai hari gari kaza, an kashe mutane kaza, an sace mutane kaza. Abubuwan kullum ba baya suke yi ba, wanda kuma ba ƙaramin haɗari ba ne wannan yanki namu na arewa, wanda shine yake ɗauke, yake ƙunshe da dandazon al'ummar musulmi, ba ƙaramin haɗari yake fuskanta ba. Muna kira ga 'yan uwa a tsananta da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana tallafi, ba za mu iya ba. Allah ya kawo mana taimakonsa da agajinsa ta inda ba ma tsammani. Allah ya mu'amalance mu da rahamarsa da luɗufinsa, kada ya mu'amalance mu da halayenmu. Allah ya dube mu da rahamarsa wacce ta yalwaci komai da komai, wa rahmati wasi'at kulla shay, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ya sanya mu cikin wannan yalwatacciyar rahamar tashi, ya ji kanmu, ya yaye mana damuwarmu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya gyara mana ɗabi'unmu da halayenmu. Shugabanninmu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon riƙe amanar da Allah subhanahu wata'ala ɗora ya sa a hannunsu. Waɗanda suke nufin gyara daga cikinsu, Allah ya dafa musu, Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su basira, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya haɗa su da mataimaka na gari waɗanda za su taya su kan aikin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Waɗanda kuma ba su da niyyar gyarawa, kuma ba gyara ya kawo su ba, Allah ya canza mana da waɗanda suka fi su. Allah ya canza mana da waɗanda suka fi su. Duk wanda yake nufin wannan al'umma tamu da alkhairi, Allah ka haɗa shi da alkhairanka. Wanda yake nufin wannan al'umma tamu da sharri, Allah ka iya mana. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da kai kokenmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi Yaqub ya ce, "Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah." Ci gaba da kokawa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muna haka, ba mu sani ba, wataƙila a cikinmu akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa addu'o'inmu saboda addu'o'insu. Annabi yana cewa, "Inna ma tunsaruna bi du'afa, inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum." A dalilin wasu masu rauni daga cikinku, sai Allah ya ba ku nasara, ya taimaka muku, ya ba ku arziki. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji addu'o'inmu, ya ansa mana cikin wannan wata mai albarka. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa da sauran ƙasashen musulmi waɗanda suke cikin tashin tashina irin wannan. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya yi musu damuwarsu.